Da yawa sun yi ƙoƙarin su kwaikwayi Alƙur'ani yadda yake tafiya, amma ina, wallahi ɗan adam ba zai iya ba. Domin babu wani abu a cikin Alƙur'ani wanda za ka ɗauka ƙwara ɗaya face akwai wata hikima wadda take tattare da shi, in ma ka san wannan hikimar, in ma ka jahilce ta, amma wallahi babu shakka kan haka. Akwai wani likita a ƙasar Japan wanda ya zo a ƙasar Egypt yana lecture da wasu ɗalibai. Wannan likitan babu abin da ya mayar ma hankali ga karatu face ruwa waɗannan da muke sha. Ruwa waɗanda kai ɗan adam kake ɗiba ka sha, su kaɗai ya mayar ma hankali. Yakan ɗibi ruwa ya sa su a cikin sanyi, idan sun yi ƙanƙara sai ya sa wasu na'urori na zamani ya yi awo na shape na water crystal. Idan ya auna ya gani, ya sake ɗauka wa'ancan ya auna, ya sake ɗauka wa'ancan ya auna. Daga ƙarshe sai ya ɗauka kofin ruwa ya aje. Aka yi karatun ƙur'ani kusa ga kofin ruwan nan, bai sha ruwan ba, sai ya ɗauke su wajen ya yi experiment inda yake so ya yi. Aka sanya su cikin sanyi, ruwan suka yi ƙanƙara, suka cimma yanayi na sanyi minus 35 degree Celsius. Yana ɗaukowa sai ya auna su bisa ga wannan na'urar wadda yake awo ya gane crystal na water molecules idan sun haɗu. Yana azawa bisa wannan na'urar tawo, ya duba sai ya ga crystal na waɗannan ruwan da aka yi karatun Alƙur'ani suna ajiya bambanta na dukkanin samful na ruwan da suke aji a wannan gurin. Sai ce a jaye su a sake ɗebo wasu ruwa. Aka yi samful na ruwa daban-daban. Ya ɗibi kamar samful uku ya karatun ƙur'ani kusa gare su. Aka ɗauko samful ɗin da ba a yi karatun ƙur'ani ba, sai a ɗauki kofin ruwa sai a kai shi kusa ga wata speaker inda ake wata waƙa ta disco, sai a aza. Idan ya daɗe sai a ɗauko a sa cikin fridge. Da aka gama ya ɗauko ya duba, dukkanin waɗannan da aka yi karatun ƙur'ani sun fito da siffa ɗaya, kuma siffar ta fito kyakkyawa tamkar siffa ta diamond. Waɗannan da aka sa waƙoƙi da shiririta ana yi, sai ga su siffa ta hito mummuna mai matuƙar muni, wanda yake kenan karatun ƙur'ani yana da alaƙa da ruwa. Arna ba su gamsu ba, ko ba su yadda ba, ba su aminta ba, sai suka riƙa aibantawa. Suka je aka samu samful daban-daban na ruwa, mai kiran sunan Jesus da mai kiran sunan menene. Suka gama dukkanin surkullensu, aka ɗauko ruwa aka ce bismillahi ga bakin kofin da ruwan yake, aka sanya suka yi sanyi, aka auna crystals. Wallahi dukkanin waɗancan gabaki ɗaya da aka yi surkulle, sai aka ga crystals na waɗannan ruwan sun fito da tsananin muni. Sa'an nan waɗannan da aka yi bismillah a gurinsu sun fito kyakkyawa tamkar diamond, irin waɗancan da wancan likitan ya samu. Ƙarƙashin haka sai aka je yawon duniya neman inda za a samo nau'i na ruwa daban-daban. Ya Allah, ko da za a dace da ruwan da ba a ambaci Allah ba kuma su yi kama da waɗanda an ka ambaci Allah. Aka yi ta yawo, aka nema aka rasa, aka biɗa aka rasa. Abinda kawai suka samu Idan aka ɗauka ruwa kusa gare su aka ambaci wata kalma mai kyau, to za a ga crystals ɗin sun fito masu kyawu. Idan aka ambaci mummunan kalma ko aka sa wani kiɗi, to sai aga crystals na waɗannan ruwan sun fito mummuna. Kama shi kan Alƙur'ani ko wani abu da yake da alaƙa da musulunci, da an ambata ruwa za su fito lafiyayyu, crystals ɗinsu zai fito lafiyayyen crystal wanda yake da siffa irin ta diamond. Wannan abin ya ba su mamaki ƙwarai. Aka ɗebi ruwan Zamzam, suka tace su, suka tace, suka tace, suka tace duka abin da suke yi suka kammala. Su ma aka kai su ga sanyin aka auna, ba tare da an ambaci sunan Allah ga ruwan Zamzam ba, sai aka tarar da cewa su ma nasu crystals yana daidai da crystals na ruwan da aka ainihin ambaci sunan Allah gare su. Shine shi wannan likitan yake ba da bayanin asalin yanda wannan abin ya faru. Sun kasance suna zama a ƙasashe inda yake akwai snow, ƙanƙara tana zubowa. Idan aka ɗauki sample na ƙanƙara yanzu a wannan gurin, aka dibi crystals nashi, sai aga sun bambanta da sample na wata ƙanƙara zuwa ajima wadda za a ɗebo. Ba a samun sample na ƙanƙara guda biyu wanda an ka ɗebo a gurere daban-daban ya zamanta suna da shape na crystal guda, dole ne za su bambanta. Sai suka fara tunanin cewa kenan akwai vibrations waɗanda sounds ke producing a doron ƙasa waɗanda suke affecting na shape na molecule na ruwa, shape na crystals na ƙanƙara na ruwa idan ainihin an sa ruwan wurin sanyi su yi ƙanƙara. Sabili da haka suka fara tunanin cewa kenan kalmomi da hotuna da makamantansu ba mamaki suna iya affecting yanayi na ruwa. Sai suka ɗauko hoton giwa wannan suka ɗora, suka ɗau glass na ruwa suka aza, ya daɗe a nan, sa'an nan suka kai ga fridge. Da ya kai ga fridge ya yi sanyi, ya cimma temperature da ake buƙata, sai kuma aka ɗauko aka duba crystal, sai aka ga crystals na ruwan sun yi kama da haƙorin giwa. Idan aka ɗauke su aka kai su ga wani abu mai muni, sai aga crystals ɗin sun yi kama da wani abu mai muni. Idan aka kai su ga abu mai kyawu kuma, sai aga sun yi kama da wani abu mai kyau. Idan aka yi rubutu, aka rubuta da kowane irin harshe ne wata mummunar kalma, crystals ɗin sai su fito da muni. Idan aka rubuta sunan Allah ko aka rubuta kowane irin ɓangare na Alkur'ani an ka aje kuma, sai su fito da kyawu. Sai suka fara tunanin cewa ruwa ma sun bambanta kenan. Wani dokta a ainihin ƙasar Egypt, wannan doktan yana jin wannan ya koma ya duba, sai ya fashe da kuka. Ɗalibai suna cewa me ke faruwa? Ya ce babu shakka wannan labari ne ruwa ke bayarwa da kansu cewa addinin musulunci gaskiya ne. Labari ne suke bayarwa. Ya ɗauko hadisai daban-daban waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantar da irin wannan. Akwai hadisi cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani lokaci ya zo shan ruwa, sai ya ce kada a bashi ruwa waɗanda aka aje wuri kaza, a bashi ruwa waɗanda aka aje wuri kaza. Aka bashi ya sha. Wani lokaci ya ce kada a bashi ruwan da aka sanya cikin kasko launi kaza ko kasko kala kaza, a bashi ruwa waɗanda suke cikin kaza. Idan ya zo sai ce a bashi ruwa waɗanda suka kwana, kada a bashi waɗanda ba su kwana da ɗebuwa ba, daga rijiya kawai aka ɗauko su. Annabi yana zaɓe. Sai Ibnul Qayyim yake cewa babu shakka wannan ajiyar da ake ma ruwa da wuraren da ake sa su Da kalmomin da ake faɗi kusa ga ruwa suna da ta'asiri ga ruwa, wajen sa ruwa su iya ƙosar da mutum, wajen sa su iya ba da lafiya ga jikin ɗan adam, wajen sa su kawo alkhairi jikin ɗan adam ko kuma su kawo shari. Ibn al-Qayyim yake faɗin haka shekara 700 da suka wuce, sai gashi yau sun gani. To bancin sun gani sai suka ce ashe dukkanin ruwan da muke amfani da su a cikin birane, waɗanda ana sa musu chlorine, ana sa musu wasu chemicals cikinsu kamar potash alum da makamantansu, ruwa ne waɗanda molecules ɗinsu idan aka duba sai a ga suna da muni. Don haka za su sanya mutum ya kasance mai tsananin baƙin rai, mutum ya kasance mai saurin ciwo, mutum ya kasance mai saurin matsala. Don haka sai suka fitar da wata na'ura wadda idan ka ɗauke ta, gilas ne ka sanya shi a cikin ruwa, zai gyara molecules ɗin su koma masu kyau, masu design mai kyau, sa'an nan a cire sai ka sha. Wannan na'urar ni da kaina na ganta, an kawo ta cikin jihar Sokoto, akwai likitan da ke sayar da ita, yana nan raye bai mace ba, ya san da duk abin da nake faɗi gaskiya ne, hakkul yaƙini. Akwai lokacin da na yi rashin lafiya, likitan yake karanta mini wannan. Lokacin da yake gwada mini wannan, ni kuma abin da nake tunani daban. Na san waɗancan hadisan, amma kuma ga wani bayani yana bani. Sai na buƙace shi ina ne sources suke na wannan bayanan. Ya ɗan bani ƙaramin bayani, sai na koma na bincika, na haɗa tsakanin hadisan da bayanan. Ko da na duba ma ashe har wasu jaridu na wasu ƙasashe sun buga wannan. Na so in samu glass ɗin wanda zan kawowa in gwada ma mutane, to amma a lokacin tsadar glass ɗin tana da yawa. Gilas ɗin ya tashi kusan kuɗi naira 1,600,000. Na riƙa shi ga hannuna kuma na sha ruwan da aka sa shi a ciki. Hakkul yaƙini na tabbatar da wannan. Kuma likitan ba mamaki ya kasance yana wannan guri. Akwai manyan mutane kuma a cikin jihan nan waɗanda sun sayi, kuma na san sun sayi, kuma sun faɗa mini sun sayi. To ko da ba a yi amfani da gilas ɗin ba, da yarda Allah wannan gaskiya ce. Idan ka ɗauki ruwan za ka sha, sai ka ɗaga ka ce bismillahi ka sha. Wannan sunan na Allah zai canza shape na crystals na waɗannan ruwan su koma crystal mai kyau wanda ba zai cuta maka ba. Ba mamaki zan zo da takarda gobe wadda za a raba ma mutane, sai kowa ya koma ga waɗannan maraja ya dudduba ya ga inda nema na gani, ya ga bayanai ba daga bakina ba, daga bakin waɗanda suka yi ɗin su da kansu. Don haka Alkur'ani mai girma wallahi ya wuce ɗan adam ya iya zuwa da littafi mai kama da shi. A lokacin da likitan yake bayani kan in an karanta Alkur'ani da ruwa ga yanda suke yi, sai wasu arna suka ɗau zage-zage cewa ai wannan ba wani abu ba ne, gwamnatocin musulunci ne sun ga mutane sun fara rauni ga musulunci, su ne suke so su jawo hankalin mutane su mayar da su kan addini. Don haka su ne suka biya wannan likitan ya zo yi wannan aikin. Amma addinin musulunci ya za a ce addinin gaskiya ne, addinin da duk da ganin wata wannan ba a gama faɗan shi cikin addinin ba, ya za a yi addini a ce na gaskiya ne? Sai suka ɗauki zage-zage. La haula wala quwwata illa billah. Dama mun san Allah madaukakin sarki yana faɗa muna, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al Yahuda wal ladzina ashraku. A wani gurin kuma Allah madaukakin sarki yake cewa la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kaseera.
Wallahi za su riƙa amfani da halussansu suna suka gare mu. Sai nake cewa yanzu a doron ƙasa akwai wanda ya isa ma ya soki ƙida da lissafi na kwanakin watan musulunci? Aiko wannan akwai ban mamaki matuƙa, domin ko babu kalanda, babu lissafi wanda yake 100% daidai, wanda ya yi daidai da halittar duniyar da muke tafiya a kanta, muke kwanciya a kanta, muke rayuwa ga baki ɗaya a kanta, babu lissafin da ya yi daidai da ita kamar lissafin musulunci. Lissafi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya turran da ya halicci samman da ƙasa. Domin ku wannan kalandan tasu wadda suke kira Gregorian calendar, kalanda mai ƙidan January, February, March, April, May, June har zuwa ƙarshe, a duniya babu kalanda mai rauni tamkarta. A can da kalandar wata 10 ne ke gare ta kacal, da an yi wata 10 shekara ta ƙare. Watan farko kuma idan ya kama ba a san ran ƙarewar shi ba. Wataran yana iya kwana 72, wataran yana iya kwana 35, wataran ma yana kwana 17. Dattijai ka zauna sai su yi mitin, su ce to gobe sabon wata ya tsaya. Kun yi alkawalin bashi sai 10 ga watan June, nan take da watan February ya kwan 14 sai ya ce to ya ƙare, gobe a fara watan March. Da ya yi sati 3 shi ma ya ƙare, don a yi maza maza a cimma June ya karɓi bashin shi. Sun san da haka. Sa'an nan idan mun ɗauki kalandan, ta shiga hannuwa daban-daban na mutane daban-daban, ta shiga shiririta daban-daban daga hannun mutane daban-daban. Akwai Imperial Julius, wanda a kan shi ne ma aka riƙa kiranta da suna na Julian calendar. Haka kawai ana cikin watan 7 ya ce to gobe da an waye gari ya koma watan 10. Ina an kai da watan 8, ina an kai da na 9, ina an kai da na 10? Menene hujjan shi? Sai ce ai abin da yake hujjan shi, malaman astronomy sun ba shi lissafi, sun ce yadda duniya ke tafiya ya saba mai yadda kalanda ke tafiya, gyara ne yake so yayi, don haka sai an ƙara kwana 90 cur sa'an nan gyaran ke yiwa. Na 'yan shekaru 300 zuwa 400 da suka wuce ma an samu irin wannan ai, wanda shi ma ana 4 ga watan Oktoba gari zai waye sai ce to gobe a yi sanarwa da gari ya waye 15 ga Oktoba. Ina aka samu ƙarin kwana 10? Allahu a'lamu. Malaman shi na astronomy suka ce mishi haka. Watan 7 menene asalin shi? Watan July, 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 wannan watan na 7 ai ba wata ba ne, da babu shi ga baki ɗaya. Wannan Julius ɗin shine yake tun da dai shi babban Kirista ne, ya yi huɓɓasa wajen ƙara kwanaki cikin kalanda, sai ai mishi nashi wata. Sai aka ce to shi kina ai maka naka wata, sunan shi watan Juli. Imperial Augusta da ya zo ce to ni ma ai na ƙara kwanaki, ana 4 ga wata na mayar 15, ni ma sai ai mini nawa wata. Sai aka ce to ai maka naka wata, suna na August. Watan da an na 7 can asali sai aka ce to yanzu ya koma na 9. Wane wata ne na 9? September, September asalin shi daga Heptember yake. Idan mun ce hept, ina ɗaliban chemistry, menene heptane? Seven carbon atom ko? Shine alkane with seven carbon atom, heptane. To shine Heptember, sai aka ce September. Menene October? Menene octane? Takwas. To watan 8 na tunda an yi ƙarin biyu yanzu ya zama 10. November, nonen asalin shi.
Disamba Diken asalin shi watan 10. To ashe kaga kalandar su ita ce mummunar kalanda, bai sani ba. Kalandar musulunci ita ce cikakkiyar kalanda tun ran da aka fara ta. Wallahi kwanakinta yanda suke haka suke. Tun ran da aka fara kalandar musulunci kwanakinta ba a taɓa ƙara su ba kuma ba a taɓa ragewa ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Kalandar musulunci ita kaɗai ce kalandar da tun fara ta har zuwa yau ba a taɓa yi mata gyare-gyare ba. Babu gyaran fuska, sa'an nan babu saisaye a cikinta. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya fara ta tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasa, tana nan bata canza ba. Idan muka duba a cikin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kalma ashaharu ko? Sau nawa Allah ya ambaci ashaharu a cikin Alƙur'ani? Ya ambace shi sau 12 idan ka lissafa, wanda yake replicating da yawan watannin su 12 ne tun asali. Al-yawmu kuma yini, Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi sau 365, wanda yake replicating ga Islamic lunar year. Duk da sallah wannan as-salat alifun lamun sadun lamun har zuwa ƙarshen as-salatu ko wanda ya zo da alifun da lamun cikin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ta da wannan sunan cikin Ƙur'ani kwata-kwata wuri biyar, wanda yake nuna khamsu salawat. A cikin komai ka ɗauko Alƙur'ani wallahi za ka same shi littafi ne wanda yake cikakke, wanda babu yanda za a yi ɗan adam ya iya zuwa da irin shi. Malaman mathematics na Ƙur'ani sun auna. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kalmar almautu cikin Ƙur'ani sau 145. Menene kishiyar almaut? To shi ma alhayatu sau 145. Arrajulu an ambace shi sau 24. Menene kishiyar arrajulu? Almar'a. Arrajulu namiji, kishiyar shi shine almar'atu mace ko? To shi ma sau 24, adadi ɗaya ne. Haka ma Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci mala'iku sau 88, kishiyarsu kuma su ne shaidanu, su ma sau 88. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci annaf'u umfani sau 50, sa'an nan ya ambaci alfasadu shi ma sau 50 a cikin Alƙur'ani. Annasu sau 368, ar-rusulu shi ma sau 368. Haka dukkanin abin da ka ɗauko na adadi cikin Alƙur'ani za ka same shi a wannan ma'aunin. Babu wani abu na Alƙur'ani, ɗan uwa musulmi, da za ka ɗauka ka iya samun wata tawaya, ka iya samun wata ragewa, ka iya samun wata naƙasu, babu shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Sa'an nan bugu da ƙari, malaman kimiyyar da kansu sun tabbatar da cewa babu shakka musulunci shine asalin kimiyyar. Wallahi daga baya ne kawai malaman yamma Yahudu da Nasara suka shigo cikin ilimin na kimiyyan, suka ƙwace, suka kashe na kashewa, suka ɗaure na ɗaurewa, suka fassara ilimin a cikin harshensu, suka zuba ra'ayoyinsu masu yawa a ciki. Sa'an nan suka riƙa bugun gaba da cewa suke da ilimin, alhalin kasancewar ilimin asalin shi ilimi ne na addini. Akwai wani malamin tarihi wanda suke cewa yana daga cikin mafi girman malaman tarihi a cikin wannan ƙarnin, wanda suke kira Toby Heath. Ya ce a lokacin da malaman musulunci suke cikin duniyar ilimin kimiyya, ya ce ƙasashen Turai na can in eclipse of knowledge, suna can cikin duhun jahilci. A lokacin ne suke kwaikwayon yadda za su fara sa wando, lokacin da malaman musulunci na nan na aune-aune a cikin sararin samaniya, lokacin da malaman musulunci na nan suna aune-aune a cikin ƙarƙashin tekuna da makamantansu. Akwai babban malamin physics wanda suke cewa is a greatest scientist in the history of man, wanda kuma suka cewa a fagen daraja dukkanin ɗan adam da ya taka doron ƙasa, idan an tara guri ɗaya, suka ce Annabi Muhammad shine kan gaba. To na biyu gare shi kuma shine wannan mutumin, malamin physics ne wanda ake kira Sir Isaac Newton. Newton yana da lamura da dama da ya karantar a cikin lamarin physics, babu shakka. To amma kuma sai gashi bincike na nuna Newton fa yana satuwa ne daga cikin ulum na addini, littattafai na malaman addini, saboda gwamnatocin Turawa a lokacin shi sun fi ƙarfi, sai su rikidar da abin su mayar da shi cewa shi ya yi shi, da shi da ma dukkanin ire-ire ne. Akwai Newton's law of universal gravitation, the force of attraction between two particles in universe is directly proportional to the product of their masses and inversely proportional to the distance between them. Suka ce wannan law Newton sai yi shi, alhalin ba Newton ya yi shi ba. Wallahi wani malamin musulunci ne shi ya yi shi, wanda ake kira Muhammad bin Musa bin Shakir. Ya bar duniya shekara 1000 gabana a haifi Newton. Wallahi shi ya yi wannan theory, amma sai aka rikidar aka ce Newton ya yi shi. Wannan malamin historian Toby Heath shi yake faɗin haka. Yace da yawan duk abin da suke bugun gaba da shi a yau sun samo shi ne daga malaman musulunci. Akwai Timothy Ford, shi ma malamin tarihin ne dai, ya yi littafi Coming of Age in the Milky Way, shi ma yana faɗi dukkanin kimiyyar dai kwaikwayo ne ake ta yi, malaman musulunci na farko su suka fara ta. Wanda za ka samu malamai daban-daban. Akwai algebra cikin mathematics, branch ne na mathematics wanda ake kira algebra. Malamin musulunci shi ya yi wannan algebra, Al-Khwarizmi, wanda wannan malamin littafi ya wallafa mai suna Qira Aljabar wal Muqabala. Qira Aljabar, daga sunan littafin aljabar sai suka ce algebra. Nan na aka samu wannan branch na mathematics da suke kira algebra, kuma ga malaman musulunci ya faru. Shi na wannan malamin Timothy Ford ya ce waya aka yi malaman musulunci suka yi saurin kutsawa cikin ilimin kimiyya tun lokacin da duniya na cikin duhun jahilci? Ya ce babu shakka wannan ya faru ne saboda abin da suka gada a cikin ƙur'ani. Ƙur'ani yana ta kira ga mutane su je su nemi ilimi. Ƙur'ani yana ba da wasu maganganu masu amfani waɗanda idan an yi amfani da su wajen bincike za a samu wata natija mai kyau.
Za a samu abin da ake buƙata. Ya ce a haka ne malaman musulunci na jiya suka farar da ilimin kimiyya, sai kuma Turawan yamma suka shigo suka yi awon gaba da kimiyyar, suka fassara ta a cikin harshensu, daga ƙarshe suka dawo suka ce tasu ce. Musulmin ma koyo suke yi, musulmin ma sai an musu faɗe sa'an nan ake gwada musu. Ana nuna cewa musulunci shine addinin da bai son a yi kimiyya, shi yasa ba a samun malaman kimiyya musulmi, ba a samun musulunci ɗan ta'adda ne menene. Duka wannan malami ne ba Yahude da bai taɓa cewa la ilaha illallah ba shi yake faɗin haka. Don haka ‘yan uwa musulmi, wannan littafin da muke rungume da shi na Alƙur'ani, wallahi mu ƙara girmama abin da ke cikin shi. Gaskiya ce ke cikin shi haƙƙul yaƙini. Babu wani ɗan adam da ya isa ya zo da littafi kwatankwacin Alƙur'ani. Kamar yadda wani babban malami daga cikin malaman anatomy yake faɗi. A lokacin da Muhammad ya yi rayuwa babu microscope, babu menene, ya za a iya zowa da abubuwan da ya zo da su? Alhali a lokacin duniya tana cikin wata kwar, tana cikin ainihin wani marfi, an lulluɓe ta da shi na jahilci, ya za a yi a ce mutum ya zo da irin wannan binciken? Har yake cewa babu mamaki fa zuciyata na gwada mini na kusan in karɓi kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da malamin da ya shiga cikin sama ya gama yawo cikin sama ya ji kiran sallah ya dawo, wanda bara Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi a cikin watan August. Shi ma akwai waɗanda suka shiga cikin wata, su ma suka ji wani sauti kamar ana kiran sallah, kamar ana karatun Ƙur'ani, kamar ba su jin yaren. Da suka dawo sai aka ce musu to abin da za a yi, za a iza wani kumbu ya je can sai a sauraro wani yare ne ake yi. Suka ce to ai su dai yaren yana da kama da Larabci. Aka ce ku bari haka nan dai sai an yi binciken. Sama ga shekara nawa har yau babu batun bincike. Shi kan shi wancan da ya fara shiga watan ya ji haka 1966, ya ji haka, binciken ne har yau ba a yi shi ba, aka gano menene ake faɗi domin a yaɗa ma duniya, duniya ta ji. Malamin Krista, Farfesa na biochemistry da aka haɗa shi da team su je su yi aiki ƙarƙashin DNA, deoxyribonucleic acid, suka shekara 10 a decade suna bincike, suka gano can cikin DNA akwai wani information wanda idan aka fitar da shi tabbas zai tabbatar da cewa Allah guda ne. Sa'an nan ga kuma tsabar bincike na cigaban kimiyya sun ƙara ganowa. Wannan mutum ya ce sai an ka game dukkanin abin da mun kai na bincike da wahala, sai an ka naɗe, an ka kai, an ka ɓoye. Ya ce ko irin ɗan bikin gaba a zo aka yi, aka buɗe kwalba Fanta, aka ɗan watsa, an kai buga kwalba, an kai biki ba. Ya ce kawai an ƙyale mu. Ya ce to sai mun tona asiri. Sai rubuta littafi Darwin's Black Box, yana tona asirin dukkanin ƙarerayen da ake a ce Allah ba shi ya halitta ba, halittu birai ne suka zama mutane, ƙadangare ne ya zama mota, ya zama abin nan, ya zama raƙumi, raƙumi ya zama kare, kare ya zama tinkiya, tinkiya ta zama kaza. Haka ne fa, shine evolution according to Charles Darwin and his co-worker Alfred Russel Wallace. Su biyu suka yi wannan theory ta yake duka ƙarya ce, Allah guda ne kuma shi yayi halitta, yana nan cikin DNA, DNA kuma na cikin jikin halitta dukkaninta, in dai mai rai ne, shuka ce ko kuma dabba, kowannen su yana kunshe da wannan saƙon na cewa Allah guda shi ya halicce ka, yana nan aje, kuma sun gano amma an rufe. Don haka babban lamari dai babu abin da ake ƙoƙarin faɗa da shi kamar addinin Allah.
Ma kuma Allah madaukakin sarki zai cika hasken shi. Wallahi duk waɗanda suke da shi, addinin Musulunci zai yaɗu inda ba su zato. Suna da philosophers waɗanda su yi zantutuka game da Musulunci, suna da Michael de Nostradamus, suna da kuma sauran philosophers waɗanda suka yi zantutuka game da yadda Musulunci zai yaɗuwa. Kuma sun faɗa musu Musulunci bai taɓa yaɗuwa ba sai lokacin da ake faɗa da shi. Wannan ita ce al'adar Musulunci. To amma duk wanda yake ƙoƙarin faɗa da Musulunci, ku jefa mishi wannan challenge, ku ce mu ba faɗa muke yi ba. Mu musulmi mutane ne waɗanda sun gadi karatu. Wahayin farko da aka fara saukan mu annabin mu shine na ayi karatu. Ka je ka karanta Qur'ani. Idan ka gama karanta Qur'ani, to ka je ka nemi mataimaka ku zo da littafi kwatankwacin Qur'ani. Fa'atu bi mislihi, ku zo da kwatankwaci ne kawai. Wannan shine bukatanmu. Idan ku ba za su iya zuwa da kwatankwaci ne ba, to su tabbatar da cewa fa abin da Qur'ani ke karantarwa gaskiya ne. Shine Allah madaukakin sarki ce idan dai har ba za ku iya ba, to tabbas dama dai ba iyawar za ku yi ba, to fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara. Ku ji tsoron wuta wadda makamashinta shine mutane da kuma duwar wasu, su ne fuel na wannan wutar, uiddat lil kafirin, wadda an yi tattalinta domin kafirai. Wani lokaci insha Allahu ta'ala za mu yi bayani mai tsawo game da wuta, al'amari mai ban tsoro, wanda babu shakka da ni da kai duka zukatanmu za su girgizu, kuma ba mamaki idanuwa musu zubar da hawaye kan irin mummunan tanadin da yake cikin wuta. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da mu da mafificin alkhairi. Wannan sanarwa ce cewa da Allah masu motoci da mashin su taimaka su ba da haɗin kai don gyaran fakin. Sannan sanarwa ta biyu, ana roƙon duk wanda ke da hali wurin ma'aikatar suda da ya taimaka a kwashe bolar da ke waje domin a ƙara samun walwala na fakin. Sai kuma batun ƙarin tabarmi domin a samu wuraren zama ga jama'a. Me wannan takardar ita kuma tana cewa da Allah malam ina son a taimaka man da addu'a, Allah bani lafiya, ya bani zaman lafiya da mijina, ya shirya muna zuriyarmu. Me wannan takarda yake cewa malam ni ne na yi ƙarya sai na tuno azumi nake yi sai na yi istighfari, shin akwai azumi na ko babu?
Ko da baka yi istighfari ba akwai azumi. Ma'anar hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa duk wanda bai bar ƙarya ba da kuma aiki na jahilci, ƙaulu zur, to Allah madaukakin sarki bai da buƙata ga ya aje abincin shi ko kuma abincin shi. Ba yana nufin babu azumin ba, ma'ana azumi an karɓa kuma nauyi na farlanci mutum ya ɗauke, sai dai lada da falala wadda ake samu idan an yi azumi ita ce bata. Sai zan kawai ka ɗauke wajibi amma kuma ka yi ni babu lada. An fahimci wannan? Wanda kuma duk ya tuba, Allah maɗaukakin sarki yana farin ciki da tuban shi. Allah maɗaukakin sarki ya fi son bawa ya tuba bisa ga ɗayan ku wanda yake tafiya akan hanya cikin dokar daji akan raƙumin shi, abincin shi kuma yana akan raƙumin, sai raƙumin ya ɓace mishi, ba mamaki ya ɗan sauko ya huta, ko da ya duba bai ga raƙumin ba. Ba gida gaba ba gida baya, ba gida dama ba gida hauni, ga tsananin hamada. Ya duba ya yawata bai ga inda raƙumin yake ba, ba abinci ko ba abin hawa ko yana a haka kurum kwatsam sai ga raƙumin ya dawo mishi, ya riƙa abin shi.
Ya hau garin murna ma sai ya kuskure, maimaki ce Allahumma anta rabbi wa ana abduka, sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, saboda tsananin farin ciki. An fahimci wannan? Don haka babu laifi ga wanda ya yi laifi ya tuba. Allah maɗaukakin sarki yana son mai ta tuba a duk lokacin da muka yi laifi. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi tubanmu.
Tambayar shi ta gaba ya ce, shin malam, da gaske ne idan mutum ya ƙara sallar farilla ba zai yi addu'a da yarensa ba sai dai da larabci? Ta uku ma cewa, malam, ni ne ban iya wasu addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da larabci, shin na samu in yi da yarena saboda buƙata ta?
To, ban gane yadda yake nufi ba, amma ya iya kila chemistry da physics. Idan ka bincike shi ma game da waƙoƙi, yana da waƙa ta sama ga mawaƙi 15. Ya san kuɗin transfer na wani ɗan wasa zuwa kulob kaza, daga ƙasa kaza zuwa ƙasa kaza, an biya miliyan kaza na dala an sawo shi, ya yi zama kulob kaza, bai yi wasa ƙware ba, aka sayar da shi can kulob kaza, ya yi mi, duka ya sani. Amma kuma addu'a wadda cikin minti ɗaya za ka karanta ta, tun da dai ta annabi ce, bai iya ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu da irin wannan hali namu na zamani. Akwai addu'o'i waɗanda labudda za ka karanta su ne yadda annabi ya karanta su da larabci idan dai a cikin sallah ne, ko kuma a ainihin addu'o'i ne na ainihin dubur salat. Amma idan addu'o'i ne waɗannan mutulakai waɗanda ba su shahi sallah ba ko kuma ba su shahi abin da annabi ya iyakanta cewa ga addu'ar da za a yi ba kuma da larabci, kamar kila kana da buƙata Allah ya baka kuɗi ko ya baka lafiya ko menene, ka samu da dukkanin harshen da kake iya ka roƙi Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya san kowane harshe, kuma shirye yake yana sauraren buƙatun kowane musulmi. Duk wanda ya roƙa, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa mishi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا.